وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 24 ga watan uku, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 16 ga watan tara a Gregorian kalanda 2025. Wannan shine kasa ɗinmu na 141 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fiqihi sunnati wal kitabil aziz da Dr. Al-Allama Abdul Azim Al-Badawi alaihi rahmatullahi al-mutatabi'a. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan dai a cikin Kitabul Jana'iz, wato littafin da ke magana game da yadda hukunce-hukuncen sallar gawa, busune gawa, lakanta mata kalmar shahada, yi mata likkafani, yi mata wanka, raka ta makabarta da dai shauransu. Ina fata an gane. Kuma karatu ya yi karatu har mun karanta ma za ya ƙulu idza dakhala al-qubura aw marra alaiha, me mutum ya kamata idan mutum ya shiga makabarta ko ya zo wucewa ta makabarta. Mun karanta addu'o'in da ake yi ko? Yau za mu tahi rabi'an, abu na huɗu, addafnu, yaya ake binne mamaci. Haka ne jama'a? Malam ya ce wayajibu dafnul mayyiti walau kana kafiran, liqaulin nabiy sallallahu alaihi wa sallama li Ali bin Abi Talib wa qad mata Abu Talib: idhhab fawarihi. والسنة الدفن في المقبرة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدفن الموتى في مقبرة البقيع كما تواترت الأخبار بذلك، ولم ينقل عن أحد من السلف أنه دفن في غير المقبرة إلا ما تواترت أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم دفن في حجرته، وذلك من خصوصياته صلى الله عليه وسلم، كما دل عليه حديث عائشة قالت: لما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم اختلفوا في دفنه، فقال أبو بكر: سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا ما نسيته، قال: ما قبض الله نبيا إلا في الموضع الذي يحب أن يدفن فيه، فدفنوه في موضع فراشه. Amin, amin. Malam ya ce wayajibu dafnul mayyit, wajibi ne a binne mamaci. Saboda haka mu musulmi ba ma barin gawa a waje, ko mu je mu jefa ta ruwa, ko mu haɗa itace mu danna ta a ciki mu banka mata wuta. An gane? Mu ƙone ta, mu ɗebi garin ko tokar mu je mu zuba a teku, ko kuma mu jefa wa kuraye da karnuka da zakuna su cinye. Ba ma wannan. Abinda musulunci ya ce mana shine thumma amatahu fa aqbarahu, sannan mu kashe ɗan adam kuma mu sa a sashi a cikin kabari. Thumma idza sha'a ansharahu, sannan lokacin da Allah duk ya ga dama ya tada mamata daga cikin kaburburansu. An gane? Don haka wayajibu dafnul mayyit, wajibi ne a binne gawa. Gaban wayar ka canza gurin zama kenan. Okay, kana so ka sa caji ne? To bismillah. Don haka wajibi ne a binne gawa walau kana kafiran, ko da kwa gawan nan gawar kafirita, ko da gawar anneta walla dole dole, ko da kahiri na walla dole a binne shi. An gane magana da kyau ko? Kawai sai dai bison ya zama daban da na musulmi, amma dai shi ma dole a je a binne shi. Wato dai abin da Allah ke nuna mana, Da mu musulmi da wanda ba musulmi ba, in ya mutu me ya kamata a yi? A binne shi. Da haka hatta waɗanda suke ƙona gawawwakin iyalansu ko ƴan uwansu ko danginsu ko abokan arzikinsu, su ma sun saba wa shari'a, sun saba hatta a addininsu na arnancin, ba daidai ba ne abin da suke yi. To wani kuma fassara zai iya ɗaukar in kafiri ya mutu a tsakankanin musulmi, to shin a masa sutura? Ma'ana kafiri ne ya mutu, amma duk garin ko duk yankin ko duk anguwar ko duk inda yake rayuwar ba kuma wanda yake addini irin nashi, sai iya zallar musulmi, shi kuma ya shigo sai Allah ya fusge ran shi. To yin zamu mar sutura irin tasu ta arna muka yi masa, mu ma mun zama arna kenan. To ya za mu yi mar? Za a mar sutura a je a binne irin ta musulmi, amma akwai abubuwan da ba za a yi ba. Na farko, ba za a masa sallah ba. Na biyu, ba za a kai shi makabartar musulmi ba. Ina fata an fahimta. Na uku, ba za a yi mar addu'a ba. Eh, za a mar wanka, za a masa likkafani, za a mar wanka, za a mar likkafani, amma wankan fa na kuza ruwa jama'a, na kuza ruwa irin nasu. Yawwa, a kuza ruwa kawai a wanke. Yawwa, wankan tsaftace jikinsa, amma ba wanka irin na yadda ake wa musulmi, a yi alwala, a shafa kai, a yi waye, a yi waye, a wanke gefen dama, a wanke gefen hagu, sannan da sauran abubuwa. Amma za a wanke shi, sannan za a likkafa ne, shi ma likkafanin nan naɗe za a yi, cikuikuye shi za a yi. A ya za ka ce babu amfani? Akwai mana. Saboda haka cikuikuye shi za a yi, aka cikuikuye shi sai a je sai abin nan. Sannan idan an zo kabarin, ba za a yi masa irin yadda ake wa musulmi kabari ba, a yi masa shakku ko a yi masa lahadu, kawai sai a tona rami. Yi kawai uwar za a yi mar, babu yar cikin, sai a saka shi kawai abin ne shi. A babu maganar kallon gabar, musulmi ne ke kallon gabar, kawai jefa shi za a yi. Allah ya ma albarka. Eh, ƙasa za a zuba, yi sai a turbuɗa mara ƙasa kawai, ba wani abin nan. Duk dai tsare-tsaren da ake wa musulmi shi ba za a yi mar ba, amma dai za a binne shi. Kun gane magana? Kamar yawwa, shikenan. Allah ya ma albarka. Malam anka yace kamar an binne mushe. To ai dama kusan rabarasa da bushen ai kaɗan abin nan kawai dai shi ɗan adam ne, ko da ba musulmi bane, ba za a wulaƙanta gawar shi ba, a barta a waje kawai a dinga abin nan har ta rididdige ta zagwanye, ba za a yi haka ba. Amma dai ba za a yi masa kuma sutura ta gata irin yadda ake wa musulmi ba. Ina fata kun fahimci magana. To shine yake cewa walau kana kafiran, ko da kafiri ne za a je a sashi a kabarin shi. Liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam li Ali ibn Abi Talib. Me dalilin mu cewa ko da gawa kafiri ne za a kai ta kabari? Saboda faɗin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga Ali dan Abi Talib, wa qad mata Abu Talib, a lokacin Abu Talib baban Ali dan Abi Talib ya rasu, kuma ya rasu ba musulmi ba. Na fata an fahimci magana. Yace idhab fawarihi, ka je ka turbuɗa shi a rami. Shi ma kaga Annabi bai ce fa aqbirhu ba, sai ya ce fawarihi, je ka turbuɗa shi a rami kawai. Ma'ana dai karka masa duk wani tsari da ake yi wa musulmi wajen binnewa, shine kawai ma'ana. Na fata an gane. Yawwa, idhab fawarihi. Wa sunnatu, asalin sunna dai addafnu fil maqbarati, shine aje a binne mutum a makabarta. Ina masu binne gawa a jikin masallaci? Ina masu binne gawa a cikin gida? Sai a ce ai ɗan yaro ne ɗan ƙarami, kawai ku tona gefen can ku binne shi. Wannan ya saba sunnar Annabi Muhammad, saboda akwai yiwuwar wataran gini ya biyo ta kan gidan, ya ta kan kabarin, ya za ku da shi? Ta iya yiwuwa kuma lokacin da ginin ya biyo, lokacin kabarin bai kai adadin shekarun da za a ce a iya yin gini a kai ba, kamar yadda wasu malamai suka nuna. Ina fata an gane.
Masu tunanin cewa suna ma wa iyayensu ko dangin su gata kenan.
Ai gatan kenan, Malam Aminu, a kai shi makabarta cikin ƴan uwansa. Yawwa, wanda suke cewa suna binnewa a gida wai suna yi wa iyalan gata ne, ko suna wa babansu ko mamansu ko ɗansu ko matarsu gata. Wannan ba gata bane. Gatan musulmi shine a kai shi makabarta gurin ƴan uwansa, yadda ko addu'ar higa makabarta aka yi shi ma zai mori da ita. Ina fata kun gane.
Amma saka shi a gida a binne shi, ko yaro ne ƙarami, ya saba sunnar Manzon Allah. Alhamdulillahi, da dai wannan abun nan din dai an jima ana yin sa, musamman in ka tafi karkara, don su suke da yalwataccen gida. Yalwataccen gida kawai sai a tafi can dungu, sai a je a binne shi a can, shikenan. Nan ne birni, fili yana da tsada, yana da wahala, shine ake dan samun ƙarancin samuwar haka. Amma idan ka je karkara zaka samu ana wannan abun sosai. To alhamdulillah, yanzu karatu yayi karatu, ya je karkarar mako, su ma karkarar yanzu Allah ya taimake su sun a kai shi makabartar musulmi. Kuma wannan shine dan nan ne inda duk wata gata na addu'a da gatan alherin da mutanen makabarta suke ta kera ma. Duk ƙawata kabarinka da aka yi, duk gine shi da aka yi, duk siminti shi, duk fente shi, duk tiles, duk ko menene, wallahi tallahi ba zai tsina ma komai a gurin Allah ba in ba ka je da aikin alheri. Kawai shine. So don haka akai mutum makabartar musulmi ya dinga samun addu'o'in bayan Allah da ake musu, yafi akan a ware shi a gefe. Abin ya saba wa sunna, kuma an mar bukulin samun waɗannan addu'o'in. Ban gane ko kun fahimta ba. To wannan dai shine a taƙaice. Don haka akwai buƙatar al'umma ta gane wannan. Don haka ya ce wa sunnatu, abin da ya tabbata a sunna, addabnu fil maqbara, shine abin ne mutum a cikin makabarta. Sai ce li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yadfinul mauta fi maqbaratil baqi'a. Saboda abin da aka rawaito shine duk matattun zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a ina Annabi yake binne su? A makabartar Baqi'a. Anan Annabi yake binne su. Na fata an gane. To tunda anan Annabi yake binne su, to mu ma sai mu kai su makabartunmu na zamaninmu da garuruwanmu. Ba shikenan ba? Mun dace da aikin manzon Allah. Kama tawataratil akhbaru bidhalika, kamar yadda labarbaru da hadisai suka zo game da haka. Tawatarat ai suka zo rututu, hadisai suka zo, maganganu suka zo rututu akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan aka yi rasuwa, to yakan kai sahabbai ne da duk wanda suka rasu cikin makabartar Baki a sai ya binne su a gurin. Na fata an gane. To tunda haka yake yi, to mu ma in aka rasu, to kar mu ce bari mu yi wa mutumin nan gata mu binne shi a gida, bari mu kai shi kaza, bari mu yi masa kaza. A'a, kawai mu tafi makabarta mu je mu binne shi. Akwai abin da za mu zo mu ji na idan muna so ne mu gane kabarinsa, to ya sunna ta karantar wajen yadda za ka yi alama don ka gane nan kabarin ɗan uwanka ne, ta yadda za in ka tashi ziyara kana iya zuwa har kan kabarin shi kai mar addu'a. To za mu zo mu ji menene sunna ta tanadar game da wannan. Ina fata an gane. Za mu zo mu ji me sunna ta tanadar game da wannan. Yanzu ni kabarin mahaifina da ya rasu, ya rasu tun lokacin ba mu da wayo sosai, domin ina ga lokacin da ya rasu ban cika shekara 20 mai kyau ba nake tsammani. Amma har yanzu nan wallahi har kan kabarin shi ina iya zuwa har yanzu nan, saboda tun a lokacin akwai yayinmu da suka ɗauki matakin yin alamar da za mu gane ina kabarin yake. Musamman in kai sa'a a makabartar akwai wata bishiya wanda kusa da ita aka yi bison, sai ka ƙirga kaburbura nawa ne tsakaninsa da wannan bishiyar ko wani a makamancin haka, to za ka iya gane kabarin ɗan uwanka. Akwai abubuwa da yawa wanda sunna ta ba da dama ana iya yi. Za mu zo mu bayani nan gaba, ta yadda ko shekaru nawa ne za ka je saitin inda kabarin yake ka tsaya kai mar addu'a. Sannan kuma ba fa lazimi ba ne dole sai ka je kan kabarin mutum mubasharatan sannan kai mar addu'a a makabarta. Kana cikin makabartar, idan ka ɗaga hannu ka roki Allah gafara wa waɗanda suke cikin makabartar, inkuludin mahaifinka ko mahaifiyarka, Allah zai karɓa. Ina fata an gane. Allah zai karɓa. Ba lalle ba ne dole sai ka je kan inda kabarin shi yake. To amma mutum sai ya ce dole sai ya je can, ina ne inda yake daidai kayansa wata kaza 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 kaza. Wa alaikum assalam. Za mu zo mu bayani nan gaba cewa idan ka zo yin addu'a din, gabar za ka kalla ko ina, shin kabarin ma a gaba za ka sa shi ko a bayan ka za ka sa shi? Akwai ma tattaunawa tsakanin malamai, shin makabartar ma tukunna za ka iya yin addu'a a cikinta ko sai ka fito waje ka sa ta a bayan ka sannan ka fuskanci alƙibla? Akwai malaman da suka zafafa suka ce ba za ma ka yi addu'ar a cikin makabartar mubasharatan ba, dole sai ka fito waje ka ba wa makabartar baya. Na fata an gane. Domin idan kai sallar, kai addu'ar, wasu kaburbura suna gabanka, to zai zama kamar ya bayi zuwa da kana roƙar waɗannan kaburburan. Ban gane ko kun fahimta ba. Wannan tattaunawa ce ta malamai, Amma dai akwai maganganu da suka zama su ne abin nan. Bari mu je mu zuwa karatu. To shi ne ya ce kamata wataratil akhbaru bidhalika, kamar yadda labarbaru suka zo rututu akan haka. Sai ya ce walam yunqal an ahadin min salafi, ba a ciro wata magana daga ɗaya daga cikin magabata ba cewa annahu dufina fi ghairil maqabara, cewa lalle annabi yayi biso a inda ba makabarta ba, ko kuma wani daga cikin magabata an binne shi a gurin da ba makabarta ba. Ina fata kun fahimta. Ba a ciro magana daga kowaye ba cewa an yi biso a inda ba ina ba, ba makabarta, ko kabarin Hassan yana guri kaza, ko kabarin kaza. Akwai wani littafi da Ibn Taymiyyah ya rubuta, littafin bai wuce faɗin tafin hannuna ba, sunan littafin Ra'asul Husaini, kan Husaini, ina Husaini yake, ina gawarsa lokacin da aka kashe shi, ina gawarsa take, ina aka da aka cire kanshi domin dan wulakanci jama'a. Bayan da aka kashe Husaini jikan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda suka kashe shi sanda suka datse masa kai gabaki ɗaya, kuma suka tafi da kayin zuwa ga Muawiya, suka tafi ina, suka tafi ina. Wannan wani tarihi ne wanda malaman sunna suke da maganganu a kayansa. To ina aka kai kan Husaini a tarihi, a ina yake? To a nan ne 'yan Shi'a suka samu dama suka fake suka dinga cewa kan Husaini yana Iran, yana ƙasar Rum, nan gurinsu. Don haka sai su samu guri su kewaye su ce nan kabarin wane ne, saboda sun san ba kwa karanta tarihi ba kuma san meye tarihin sahabban annabi ba. Sai su guri samu guri sai a kewaye sai a ce kabarin wane ne, ya je a ta zuba musu kuɗi ana ta neman tabarruki. To kai hankali da irin waɗannan tarihe-tarihen 'yan Shi'a ɗin cewa kabarin wane yana guri kaza, saboda sunnar da ta gudana ta sahabban Annabi Muhammadu shine in suka rasu ina ake kai su? Makabarta, inda sauran jama'a suke. Kaga kenan kewaye wani guri a wani gari a ce ma kabarin wane ne, to kai hankali da wannan. Don in baka ankara ba za ka je kawai kai ta wata shirme akan wani dutse ana ce ma kabarin wane ne, alhalin ba haka ba ne. Na fata an fahimci magana. To amma akwai wanda tarihi ya nuna, yanzu kaga ita makabartar Baqi'a inda annabi ke biso, kaga ita tarihi ne ya taho ya taho ya taho ya taho har zamanin mu yanzu aka tabbatar da cewa nan ita ce makabartar da annabi ke biso. Shuhada'u Uhud tarihi ne ya taho, domin idan ka je Uhud jama'a, akwai wani allo a gaba da kaburburan. Mafi yawancin mutane ba su cika zuwa gurin ba. Wani allo ne aka yi, wata ma'aikata aka yi a gurin, ina fata an fahimta. Aka yi allo aka zana yadda ma aka faro maganar yaƙin Uhud, daga inda annabi ya fito da sahabbai su ina suka fito, kafirai ta ina suka fito, ina aka zo aka haɗu, kamar map ne aka zana. Ina fata an gane yadda yaƙin Uhud ya faru. To za ka gan shi gashi nan a rubuce a zane, a can gefe aka yi shi. An gane maganar da kyau ko? To duka wannan yana daga cikin abin da ya kamata musulmi mu mai da hankali game da sanin hakikanin tarihi. In ba haka ba, to waɗannan masu aƙidun banza da bautar kaburburan za su yi ta wahalar da ku wallahi. A ce a kabarin wane yana Kaula, a kabarin wane yana Senegal, kabarin wane yana wane ne. To sai a je a yi ta wahalar da mutane a wannan gurin, a yi ta wahalar da mutane. Yanzu hatta irin kaburburan Annabi Isa da za a ce Annabi Isa yana guri kaza, Annabi Isa yana sama. Wannan shine abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Annabi Isa baya ƙasa anan. Allah ya ce barrafa Allahu ilai, Allah ya ɗaga ya tafi da shi. So amma sai ga wasu arna sun je suna ta abin nan, su ce maka ai kabarin Annabi Isa ne, ko wani a makamancin haka. Ko kuma ita Maryam mahaifiyarsa, tunda ita Allah bai ce barrafa Allahu ilaihi ba, sai a ce ita kabarin tana guri kaza. Na fata kun fahimci magana. Ko kuma a samu su wasu sahabbansa irin su Matthew, irin su wane ne, sai a ce ai su kaburburan su ne nan. To sai a ta damfaran mutane ana ta neman kuɗi da wannan abu, a kewaye gurin a yi masa ado, ku dinga kai ziyara gurin, kun je ku a ce gate fee zaka biya naira dubu kaza ko 100,000 kaza ko wani abu makamancin haka. Allah ya yi mana. So sunnar annabi ita kawai tana nuna mana shi kabari guri ne da in ka je zaka ƙara jin tsoron Allah, ba guri ne na ado da kwalliya da kuma holewa ba. Shi yasa kamar yadda muka faɗa sati mai da ya wuce, hatta makabarta ba a so a ainihin wato ƙawata ta ƙawatawar yayi yawa, domin in aka ƙawata ta ƙawatawar yayi yawa, to tsoron Allah da Allah ya sunnanta a je dan a same shi, in an je ba za a samu ba. Haka ne ko ba haka ba?
Saboda gurin ya zama gurin shaƙatawa kawai, gurin buɗe idanu. Allah ya shirye da mu. Da haka ya ce ba a rawaito daga gurin wani magabaci ba annahu dubina fi ghayril maqbara, cewa annabi ko wani daga cikin magabaci an binne shi a gurin da ba makabarta ba. Illa ma tawatara aidan, sai dai kuma maganganu da suka zo rututu har ilau, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama dufina fi hujratihi, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama shi an binne shi a cikin ɗakin shi. Domin daga wannan maganar wani zai ce, a'a, to in kun ce ba a binne mutane a cikin gida, ko in kun ce ba a binne mutane a masallaci ko a gaban hasumiyar masallaci, to ya aka yi shi Annabi Muhammadu aka binne shi a ɗakinsa, kuma ɗakinsa yanzu yana daga cikin ƙwaryar masallacinsa? To me ya faru? To ga jawabi. Ba shi kenan ba? Ga jawabi. Tun kafin kai tambayar, malamai sun ba da amsa. Da aka kwantar da hankalinka, akramaka Allahu. An gane ko? Cewa an binne Annabi sallallahu alaihi wasallama fi hujratihi, a cikin ɗakinsa, wa zalika min khususiyatihi. Amsa ta farko shine wannan abin da ya faru da Annabi yana daga cikin khususiyarsa. In an ce khususiyya, shine abin da shi kadai aka yarda ya aikata ko a aikata a kansa kuma ba matsala. Misali ɗaya, duk musulmi mata nawa aka ce su aura? To Annabi shi matansa tara. Wannan yana daga cikin khususiyarsa. Kuma aka ce ba a tsaya nan ba, wamra'atun id ko in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin, min dunil mu'minin. Allah ya ce banda waɗannan taran da ka aura, wata mata idan ta zo ta gabatar da kanta gare ka cewa tana son ka, in kana buƙata mun baka dama ka ƙara. Ina fata an gane. Yanzu akwai wani a duniya wanda yake da wannan damar in ba Annabi Muhammadu ba? To wannan ɗaya ne daga cikin khususiyyar shi. To akwai su da yawa a cikin addinin Allah wanda wannan abu ne wanda ya keɓanci Annabi, shi aka bawa dama yayi, banda shi ba a yadda wani yayi ba. To binne shi a cikin ɗakin shi, wannan yana daga cikin menene? Khususiyyar shi. Allah ne ya ba da dama a yi haka. Meye dalilin da yasa aka ce haka yana daga cikin khususiyar manzon Allah? Sai ya ce kama dalla alaihi hadisu Aisha ta qalat. Kaji malaman sunna malam, ba magana ta son zuciya. Duk yanda suka yi ma magana sai sun ce saboda an rawaito. Amma kawai wani katon banza ɗan iska malam ya zo ya zauna ya ta karanto muku maganganun banza, ba aya ba hadisi, kuma kuna sauraren shi. Mutumin banza kawai malam, mara mutunci, ya zo ya ta surutun banza malam, ba zai ja aya ba, ba zai kawo hadisi ba, kai ko wata magana ta magabata daga cikin magabata da suka tattauna akan matsalar ba zai kwatin muku ya kawo muku ba, kuma kun yarda wai addini yake karantar da ku. Duk musulmin da ya yarda da yin addini babu hujja, na rantsi da Allah sai ya haukace a cikin addinin musulunci gaba ɗaya. Yawa, gashi nan kuma suna ta haukacewar. Duk wanda ya yarda da yin addini ba hujja, ba Allah ya ce, ba Annabi ya ce, na rantsi da Allah sai ya haukace a cikin addinin Allah, saboda an dinga maka ka gurare da yawa kenan. A buga ka nan, a ƙaro abu, a sake, har sai ma an ƙure ka. Kuna gani yanzu saboda buɗe ƙofar wannan maulidin da aka yi, ku duba ku ga yadda matasan nan suke sha suke buguwa, saboda an ce musu alhawa sawa. Daidai ne tun da murnar haihuwar Annabi Muhammadu ne, komai ma ka aikata. A gidan ubanwa aka faɗi wannan magana? Waye ne ya faɗa cewa tun da ranar murnar manzan Allah ne komai ne ka yi? Uban waye faɗi wannan magana? Ba wanda ya faɗe ta. Kawai magana ce kawai ta son zuciya da ra'ayi da kuma tsabagen yadda ake so sai an gurɓata addinin mutane. Mutane su zo su yi ta hauka, su yi ta abubuwa, kuma su jingina wa addinin musulunci wannan abu. Arna suna ta mana dariya, suna cewa to kun ce muna waƙe-waƙe, kun ce muna buga gangan bibi, kun ce muna kaza, to duk gashi nan. Kun ce ƴan matanmu suna zuwa ceci babu siket, babu kaza, to gashi nan kuma matanku suna yawo akan titi ana ta rungumar su. Akwai wani da muka haɗu da shi, ya ce ya fito zai wuce sai ya ga wani wallahi ya sa wata yarinya can ana ta yawon ana ta tafiya, shi kuma ya ɗan saka ta a loko haka yana ta tattaɓa ta. Yace sai ya kira shi, Sai ce masa, "Akramakallahu, ai in abin naka yayi yawa, karfa jami'an tsaro su ganka su kama ka, ka san irin wannan abun ba daidai bane." Sai ya nuna masa, "Ai ni ma dan uwa ne, ni ma masoyin Annabi Muhammadu ne." Yace, "A haba." Yace, "Allah kuwa." Yace, "Ka dan rage mana, abin yayi yawa." Har wallahi yace har yana nema yawa yarinyar tsirara. Wannan wani irin masifa ne? Kuma wai ku ce addini, kun buɗe musu ƙofar baɗala da iskanci. A faɗa wa Annabi, ku cika gari da ganguna, waƙoƙi iri-iri, ba azahar, ba la'asar, ba magariba, ba isha. To don Allah, wannan wani irin abu ne, Malam Aminu? To mu Ahlus Sunna muna gode wa Allah da wannan matsayin da Allah ya yi mana. Duk maganar da zamu sai mu ce Annabi ne ya ce, Allah ne ya ce, sahabi wane ya rawaito, shi ya faɗa. Ina fata an ga. To wallahi ya rage naka nan dai inda asalin maɓuɓɓugar addinin take. In ka kauce wa nan, na rantse da Allah, inda zaka je ba za ka share ba. Sai sun wujijjiga ka, na rantse da Allah. Amma saboda son zuciya, mutum ya yi ƙememe ya ce shi yana nan akan abin da yake. Kuma gashi nan Allah maɗaukakin sarki yana tona musu asiri. Yanzu ga muƙabalar da aka yi da mai dubun wane ne? Eh, mai dubun mai ne? Mai dubun sani ne ko mai dubun, eh, Mai Dubun Isa da zakum Allahu khair. Gashi nan nasu ne wanda yake ba Ahlus Sunna ne har can ba, amma ya zo da maganganun da suna daidai da maganan Ahlus Sunna. Kun san suna cewa wai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana duniya tun kafin a halicci duniya. Har suna kawo hadisi wai mala'ika Jibrilu lokacin da ya zo yake cewa Annabi kaza kaza, sai Annabi ya ce masa, "Baka ga wata tauraruwa a ta kudu ba?" Ya ce, "Eh, lalle na ganta." Ya ce, "To shekara ta nawa kake tsammani?" Ya ce, "Ta fi shekara 70,000, in ji Allah." Ya ce, "To ai ni ne a gurin. Bayan shekara 70,000 na dawo gabar, bayan shekara dubu." Haɓa malam, kai daga jin wannan ba tatsuniya ba ne, malam? To yana nan suna ta karantawa mabiyansu cewa wai Annabi Muhammadu tun kafin duniya da shekara miliyan nawa shi yana nan. To duk wata daraja da ta tabbata ga manzan Allah, in dai ta tabbata shi ya faɗa ko Allah ya faɗa, mu ba ma kore ta. Amma ba mu yadda da ƙarya da yarfe kawai shi kenan don mun zama masoyan manzan Allah sai mun mar ƙarya ne sannan za mu tabbata masoya? Sai mun jingina mar abin da Allah bai jingina mar ba sannan za mu zama masoyan manzan Allah? Saboda haka waɗannan maganganu, malamai, ku yi hankali da su. Waɗannan mutanen so suke sai ka tafi lahira ba wata aƙida ingantatta tattare da kai, ba wata sunna tabbatatta tattare da kai. Sai ka tafi lahira duk al'amuranka na addini ya gurɓace, ya lalace tukunna. Ka je Allah ya ta dukan ka, na rantse da Allah. Wallahi in baka yi hankali da su ba sai sun kai ka sun baro ka. Mata su dinga tiƙar rawa, suna jijjiga, suna abin da suka ga dama. Maganganu na kafirci. Ga Malam Usman haka ya tura ma wani bidiyo, ya ce, "Malam, ka duba mutanen nan don Allah, ka duba mutanen nan irin abin da suke yi suna faɗa da sunan addini don Allah." Ya ce masa, "Wallahi haka suke, haka suke." Ko a fina-finan Hausa ba sa irin wannan, ba sa irin wannan rawa. Duk iskancin yan Hausa wallahi ba sa yin ta, amma haka suke. Kuma wai idan ka taɓa su, su ce maka wai addini ne wannan. Kana ga waƙa kanta, waƙa kanta sai a tantance ta, an ware wacce ce ta halatta, wacce ce bata halatta ba. Duk waƙar da aka sa kiɗa ko yaban Annabi Muhammadu aka yi, to wannan waƙar ta zama haramun jinta, wanda ya yi ta ɗan wuta ne, na rantsi da Allah su ya tuba. Ka je ka karanta Madkhal. Mai Madkhal ya ce duk masallacin da aka higa aka buga mandiri, mandiri dai kaga dai shi normal ma kiɗa ne wanda tun fil azal ma shi aka sani na yabo. Mandiri ya ce to in ka shiga masallaci ka kaɗa shi, ko sunan Allah ka ambata da manzan Allah, ya ce ba za Allah ba zai ƙara karɓar sallah a wannan masallacin ba sai an rushe masallacin. Na rantse da Allah haka mai Madkhal ya faɗa, kuma ba Maliki ne ba, suna cewa su 'yan Malikiya ba ne.
Al-Imam Ibn al-Hajj al-Maliki sunansa, ya rubuta littafi ya sa masa Madkhal, ya ce idan ka shiga masallaci ka kada mandiri, ya ce wallahi Allah ba zai ƙara karɓar sallah a wannan masallacin ba sai an rushe masallacin. Yace sai an nemo greda, hatta cikon da aka yi wa masallacin sai an tone shi, an tafi bayan gari an watsar da shi, an kawo wani sabon ciko an zuba, an yi daɓe, an sake gini sabo, an yi fenti, an yi komai, sannan a sake a sallah Allah ya karɓa. Ka je ka karanta Madkhal, me Madkhal ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Eh? Eh, haka sun san cewa ba daidai ba ne, shi ne kawai don a tunzura Ahlus Sunna a ɓata musu rai yasa suka basu. Haka babu Allah a cikin lamarin kenan. A basu su yi, ko ba komai za su fusata makiya Annabi, wai mu ne makiya Annabi. Allah ya isa, ba mu yafe ba. Duk wanda ya ce mana makiya manzan Allah, Allah ya isa mu wallahi. Sai Allah mana hisabi tsakanin mu da shi. Kuma daɗinta Allah ne zai mana hisabi, shi ya san waye masoyin Annabi, shi ya san waye makiyin manzan Allah. Za mu je lahira da ku ai. Allah zai bambance tsakanin zare da abawa. Allah ya shirye da mu. Don haka yake cewa yawa lamma qubida Rasulullah, Nana Aisha tace dalili lokacin da aka ɗauki ran Annabi Muhammadu, ikhtalafu fi dafnihi, sahabbai sai suka yi saɓani game da ya za a binne manzon Allah. Faqala Abubakar, sai Abubakar Allah ya masa rahama yace sami'tu min Rasulillahi shay'an ma nasituhu, na taɓa jin wata magana daga Annabi kuma alhamdulillah ban manta ta ba. Kaga da hadisin Annabi za su samo hukuncin ina ya kamata a binne manzon Allah. Ƙala, sai Abubakar ya ce Annabi ya ce ma qabada Allahu nabiyyan, Allah bai taɓa ɗaukar rayuwar wani annabi ba illa fil mawdi'i alladhi yuhibbu an yudfana fihi, sai a gurin da shi annabin yake so a binne shi. Inda yake so a binne shi, to a nan ne Allah ke ɗaukar rayuwar shi. Ina fata an fahimta. Shi yasa ya tabbata lokacin da jinyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi tsanani, kullum idan gari ya waye sai ya tambaya a ina nake yau, sai a ce kana ɗakin Hafsa. Ina fata an fahimta. Washe gari sai tambaya yau ina wanne ɗaki, sai a ce kana ɗakin abin nan Safiya, misali nake muku. Washe gari a ce kana ɗakin Juwairiya, kana ɗakin kaza. To daga ƙarshe he matan suka gane Annabi so yake ya ji yana ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha. Allah ya haɗa mu da Nana Aisha a Jannatul Firdausi. To da suka gane haka sai suka yi mitin, sai suka ce to Annabi dai bai da lafiya, duk ma abin da mace take buƙata game da ɗa namiji dai Annabi ba iyawa zai ba saboda bai da lafiya. Saboda haka tun da mun fahimci Annabi so yake a kai shi ɗakin Nana Aisha, da Allah kowace ta haƙura, mu ɗauki Annabi mu kai shi ɗakin Nana Aisha mu kwantar da shi. Shikenan duk suka yi ittifaki. Shikenan aka ɗauki na manzan Allah aka kai shi ɗaki na. Tun da aka kai manzan Allah bai sake tambayar gobe a ina nake ba. Kaga ashe abin da suka gano sun gano daidai, haka ne ko ba haka ba? Bai sake tambaya gobe wannan ɗaki za a kai ni ba, gobe wannan ɗaki nake ba. Suka haƙura suka kai Annabi ɗakin na Aisha suka kwantar da shi, ya ci gaba da jinya ana har Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki rayuwar manzan Allah. Shi yasa Nana Aisha an taɓa ta ce daga cikin alfaharin da take cewa, tana cewa mata baina haƙinati wa zaƙinati, Annabi ya rasu tsakanin ƙirjina da wuyana, ma'ana ina rungume da kansa, ina rungume da shi ya rasu. Wannan na daga cikin darajar da na Aisha take faɗa cewa Annabi ya rasu a ɗakinta, sannan ya rasu a tsakanin ƙirjinta da wuyanta. Ina fata an fahimci magana. So da haka aka ɗauki ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan gurin. Malamai suka ce kawai cire Annabi aka yi a gurin, aka tona kabarin, aka sake dawo da shi, aka saka shi a ciki. Saitin inda ya rasu nan aka ɗage shi kawai, aka mai da shi gefe, aka zana gurin, aka tona, aka sake ɗauko shi, aka mai da shi ciki, aka binne. Abin da ya faru kenan. To shine Nana Aisha ta ce abin da Sayyidina Abubakar, abin da na Aisha take cewa a ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu wani annabi da zai mutu face ya mutu a gurin da yake so a binne shi. Don haka fadafanuhu fi mawdi'i firashi, sai aka binne Annabi a gurin shimfiɗa shi.
Kamar yadda na ce, ɗauke shi kawai aka janye shimfiɗar, aka tona gurin, aka mai da shi ciki. Ina fata ana fahimtar maganar da kyau. Wa yustasna min zalika shuhada. To banda annabi kuma, waɗanda aka yi istisna'i, ma'ana aka dogace, aka ce al-istisna ana nufin dogaciya, wato an game kowa ana iya binne shi a makabarta, kowa a binne shi a makabarta, kar a binne shi a gida. To amma banda kalar mutum biyu. Na farko, annabi daga cikin annabawa. Yanzu mun kawo hadisin na Aisha ko shi ana iya binne shi a ɗakin shi. Saboda haka kai mai tambaya cewa yanzu ai ga kabarin annabi a cikin masallaci, to ka ji hadisi cewa abin da aka yi wa annabi yana daga cikin abin da dama Allah ya yarje a yi masa haka. To tunda Allah ne ya yarda a yi masa haka, abin ne shi a ɗakin na Aisha. A wancan lokaci iya ɗaki ne, tsakaninsa da masallacin Annabi akwai ma tazara, amma dai windon na Aisha yana kallon cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam, idan Allah ya kai ka Madina, duk Allah ya kai ku Madina, ya ku bayan Allah, ka samu shiga rauda, zaka ga iya da'irar masallacin Annabi sun masa alama daga ciki cewa daga wannan filar abin da ya haka ya haka ya haka ya zagayo shine asalin iya masallacin Annabi. Duk wanda ka gani bayan wannan tausi'a ne, wato expansion ne, faɗaɗawa ne aka yi, amma asalin masallacin daga wannan filolin masu koren fenti ko masu kaza zuwa nan shine. To idan ka je in aka nuna ma, zaka ga cewa ɗakin na na Aisha daidai inda saitin kabarin annabi, inda annabi yake kwance, domin ga rauda, ga mimbarin da annabi ke hawa, kana kallon gefen nan kuma ga ɗakin na Aisha inda annabi da shi da Abubakar da Umar suke kwance. To za ka ga tsakaninsu babu tazara, saboda ga wannan gurin ne annabi yake leƙuwa ya ji sahabbai sun kira sallah, ya ji sun tada iƙama. Shi yasa ranar da na shiga rauda, da na zauna bayan na yi nafila raka'a biyu, na ɗaga kai na kalli mimbari saitin inda annabi yake huɗuba, na waiwaya. A wancan zamani fa yanzu annabi daga nan yake fitowa, sahabbai suna nan a inda muke zaune sun yi sahu suna jiran annabi. Na rantse da Allah ban san lokacin da hawaye ne barke daga idanuna ba, ban san lokacin da kuka ya balle daga idanuna ka shirɓa, saboda ina sawwara abin a cikin zuciyata, ina kallon gurin, ina siffanta yadda annabi ya gudanar da sahabbai a wannan masallaci. To babu abu mai daɗi sama da Allah ya sa ka samu dama ka je irin waɗannan guraren, musamman a baya lokacin da ba su sa dokoki da ƙa'idoji na al'amura ba. A lokacin kana iya shiga rauda sau uku a rana, ka shiga bayan sallar asuba, ka shiga da azahar, lokacin turawa da manyan fararen nan ba sa son rana, duk sun koma ɗakunansu, ana idar da sallar su gudu hotel. To ku kuma baƙaƙe dama mu ga munan yadda ka san za mu mutu mu saura. Allah malam, wallahi kana dukan mu muna shining. Eh, ga mu nan mu ba mu da matsala dama, yadda ka san mutum zai mutu ya saura. Don haka mu a lokacin muke samun dama mu shiga. Sai kuma can cikin dare ƙarfe 1, kafin kowa yana bacci, an gaji duk an shiga an kwanta, kai kuma sai ku yi alwala kawai sai ku fito. Malam, mun more irin waɗannan abubuwa. Allah ka ba mu ladan waɗannan ayyuka, kuma Allah ya kai ku gabaki ɗaya. To wallahi da nazo ina kallon yanayin gurin na, wallahi sanda naji hawaye ya ballo min a idanu, saboda abin da nake sawwarawa, nake kalla, nake tunani, nake hangowa, nake sawwarawa, nake nazartawa. Allah ka haɗa mu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikum salam. Maganar gaskiya, maganar gaskiya ko yasa nake cewa ku yi hankali. Wasu hotuna da za a ɗauko a ce maka nan shine cikin kabarin annabi, nan shine ma kabarin. Maganar gaskiya jama'a, an ɗauki wato matakan tsaro masu ƙarfi game da inda annabi ke kwance. Irin matakan tsaron da samun wani mutum ya shiga har ya samu ya ɗauki hoton gurin, wallahi yana da wahala, yana da wahala. Allah ya shirye shi ya dawo da shi kan hanya. Ya faɗi wata magana lokacin yana wannan haukan nasa, yana cewa ya rantse da Allah, inda a ce kula da kabarin annabi a hannun irinsu aka bayar, to da yanzu an cinye ƙasar kabarin ma. Ya ce hikima ta tabbata a gurin Allah da ya ɗauki kula da kabarin manzon Allah ya danka a hannun wahabiyawa.
Wallahi yabo ne yayi, amma kuma a cikinsu akwai kushewa, cewa Wahabiyawa ɗin zagi ne ai. Amma kuma ya yaba mu da ya ce Allah ya ɗauki kula da kabarin Annabi ya danganta, ya danka a hannun Ahlus Sunna. To kuma wani ikon Allah da zai ƙara burge ku, ta inda za ku ƙara gane Allah yana yi ne da Ahlus Sunna. Kuma wallahi duk wani ɗan banza ya kamata ya gane wannan karatun. Yanzu da Allah in tambaye ku, kuna ganin Allah zai iya ɗaukar kula da kabarin Annabi ya danka a hannun mutanen banza wanda ba akan addinin gaskiya suke ba, wanda tafarkin da suke kai ba tafarki ne ingantacce ba? Kuna ganin haka Allah zai yi haka? To wannan kadai ya isa ya ganar da kai cewa masu bin tafarkin sunnar Annabi Muhammadu, na rantse da Allah, su suke kan daidai. Domin da Allah bai yarda da abin da za su yi, wallahi da ba zai bar kulawar kabarin Annabi a hannunsu ba. Ka je ka ƙara nazari akan wannan magana, ban da aya, ban da hadisi akan ta. Yawwa, iya tunanina ne da nazarina da hangena. In ka ga dama Musa ne, in ka Musa ne, baka Musa ayar Qur'ani, baka Musa hadisin manzon Allah ba, amma ka je dai ka yi nazari kamar yadda ni ma ne nazari, ba shi kenan ba? Yawwa, kalilan ma tadhakkaruna ku, kaɗan ne suke tunani. Amma ni dai na yadda Allah ba zai ɗauki kula da kabarin Annabi Muhammadu ya danka a hannun waɗanda ba ‘yan arziki ba. Ni na yadda da wannan magana. Kuma kun yadda ba? Ta to sai su je su ƙara nazari. Mun biya musu karatu yau. To yasa Abdul Jabbar ya yabo, ya yabo sosai, yace wallahi inda a ce, ah, to kuma haka ne. Yanzu idan kaga hatta shehunansu, ka je kaga security da ake sakawa a gurin kaburburansu, saboda in aka basu he sun balle fence ɗin ma gaba ɗaya, sun faffasa komai, sun kwashe komai, saboda tsabar neman tabarruki malam. A gani? To balantana a ce a gurin su kula da kabarin Annabi yake, me ne ba zai faru a gurin ba? Ba sai Allah ba. Da haka za ka je Madina, za ka yanzu ko kun san bai wuce kwana 3 ba muna magana da wani akan wasu bayan Allah su tafi aikin umara, sai yake cewa man ai wannan karon sun ɗauki matakai wajen takaita biza. Yana ce, ah, me ya faru? Sai ce ai sun gano daga irin ƙasashenmu na Afirka nan, Najeriya, Sudan, Nijar, Kamaru, ina ne, sukan tafi kabari abin nan, sukan tafi umara a cikin Rabi'in al-Awwal da nufin sun je umarar Maulidi, har suna cewa mata fa aikin hajji na ta. Don haka suna biza musamman tun da Rabi'in al-Awwal ake ciki, to bari su je su yi umarar Maulidi. To da gwamnatin Saudiya ta gano, sai ta ce waɗannan ƙasashen namu na Afirka, including Najeriya wa ala ra'asiha, ita ce ma ƙololuwa, suka ce su matse bizar kar a bawa mutane. Yanzu mutane suna ta son tafiya umara, wallahi tafiya umara ta ki tafiya, saboda suna yin umaran ne da nufin sun je Maulidi. Ku yi haƙuri, dole mu karanta muku wannan karatuttukan. Eh, a zahiri an taimake su, amma su ba haka suke so ba, su a basu. To kuma kaga shine wata kofi ta la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Yanzu gashi sun jawo wanda zai tafi ma ya je yayi tsakaninsa da Allah, ba ya je Maulidi bane, yanzu sun jawo mar bala'i. To malam, sai ƙara shigo da abubuwa ake na shirme, ana ta gurɓata mutane addini. Wallahi dole ne sai mutum ya yi taka tsantsan a wannan zamanin, kamar yadda wani malami ke faɗa, ka san wa za ka yi wa tambaya, ka san wa za ka je ka saurari karatunsa, ka san wa za ka karɓi saƙon addininka a gurin shi. In ba ka yi hankali ba, wallahi wani sai ya kai ka ya baro ka. Banda fitintunu da suka samu, suka damu ƙasa, suka damu al'amuran yau da gobe, suka kai mu suka baro mu, ga fitinar addini kuma wanda ta fi kowace hatsari da masifa. Duk wannan masifin da muke ciki jama'a, wallahi masu sauƙi ne idan Allah ya bar mu da aƙidar mu ingantacciya, da tauhidin mu, da sunnar mu ingantacciya. Amma yayin da ya zama ɗan adam yana fuskantar barazana a aƙida, barazana a tauhidi, barazana a sunnar manzon Allah, to wannan masifa ta fi kowace masifa wallahi. Amma idan ka gane. Saboda haka mu ta addu'a Allah ya kubutar da mu da addinin mu, ya kubutar da mu da musuluncin mu, ya kubutar da mu da sunnar mu.
Ya sa mu tafi mu bar duniyan nan muna samfarerar Ahlus Sunna masu tauhidi da aqida ingantacciya. Wallahi dole sai da addu'a mana. Hayaniyar duniyar nan ta yi yawa mana. Abubuwa da ake bujurowa da mutane su, abubuwan fa sun kai sun komo. Ga wasu kuma sun zama masu da'awa a media. Haka kawai mutum ya zo ya dinga faɗin magana cewa kaza ne, aya kaza haramun ne a addini, kaza halal ne. Kowa ya zama mai fatawa, da wanda ya kamata da wanda bai kamata ba, da wanda ya sha ruwan ilimi da wanda ya sha ruwan jahilci, kowa yana jawabi. To dole sai an yi taka tsantsan, Allah ya kiyaye mu. To shine yake cewa wa yustasna min zalika shuhada, an dogace shahidai. Shahidai su ma suna cikin waɗanda ba ya an kai su makabarta ba. Fil ma'arakati, wanda suka mutu a filin daga, fa innahum yudfanuna fi mawaqin istishhadihim, fi mawaqin istishhadihim, domin su ma ana binne su a guraren da suka yi shahada ne. Ina fata an fahimta. Wala yunqaluna ila al maqabiri, ba a tsiban gawawwakin shahidai wanda suka mutu a filin daga. To ku lura, ash-shuhada'u kathiruna ko mutanawwi'a, shahidai nau'i nau'i ne. Iya shahidan da suka mutu a filin daga ne aka ce ba sai an kai su ina ba, amma shahidin da gini ya faɗo mar ana kai shi makabarta. Ku gane, shahidin da ya mutu da ciwon ciki, domin Annabi ya ce wal mabtunu shahidu, wanda ya mutu da ciwon ciki ma shahidi ne. Shahidin da gobara ta ƙone shi, shi ma ya ce wal hariqu shahidu. Ko shahidin da ruwa ya cinye shi, to shi ma wannan duk ana binne su a ina? A ainihin wato makabarta. Amma shahidin ma'araka, shahidin filin daga wanda aka yi yaƙi, sannan yaƙin ya zama na sunna ne, yaƙi ne na haƙiƙa wanda ya cika duk sharuɗa na yaƙi. Domin yanzu ga yaƙe-yaƙe nan a duniya, amma mafi yawancin su kawai faɗa ne tsakanin wasu, ba yaƙi ba ne. Eh, na san duniya kawai da son kuɗi da kashe bayan Allah ba gaira ba dalili. Amma idan ka ɗauko me ya faru, ya aka yi aka fara faɗan, kai describing ɗinsa, ka fitar da matsalolin da suka jawo, kai da kankan an ce maka ya wannan yaƙin musulunci da zaka ce ba yaƙin musulunci ba ne. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To sai an tantance, an tabbatar fa wannan yaƙin da ake ki kai ko ake yi yaƙi ne wanda Allah ya yarda yaƙin musulunci ne bisa ƙa'idoji na Allah. Annabi ya yarda wannan yaƙin musulunci ne bisa ƙa'idoji na manzon Allah. Malaman musulunci da suka tattauna akan me ake nufi da yaƙi sun yarda wannan yaƙi ne na musulunci. To shikenan, idan har an tattauna an tabbatar eh wannan yaƙin musulunci ne, to duk wanda ya mutu a wannan yaƙin, to ba cikin dutse aka binne su. Amma daga baya da aka yi wani mamakon ruwa shekaru da yawa da suka wuce, sai ya zama ruwa ya tono wasu daga cikin gawawwakin. Sai sarkin wannan lokaci ya sa aka ɗebo gawawwakin su, aka zo aka sake tona kabari a gefen dutsen, domin inda aka binne su ɗin ashe magudanar ruwa ce. Yaƙin Uhud ta zo, humilal qatla liyudfanu bil baqi, an ɗebo gawawwakin da aka kashe a Uhud domin a kai su makabartar Baki a inda Annabi ya saba binne sauran gawawwaki. Fanada munadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga mai shelar Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ya aiko shi ya faɗa, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya amurukum an tadfinul qatla fi madajihim. Wannan mai shela yana cewa Annabi ne ya turo ni in gaya muku waɗannan shahidai da duk suka mutu a binne su a inda aka kashe su, kar a matsa da su ko ina. Na fata an fahimci magana. To wannan shine. Dan haka sati mai zuwa za mu tahi wala.